شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Kitabu Tauhid, muna cikin littafin a tafsiru kalimatu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna darasi na nawa ne? Darasi na huɗu a cikin littafin, darasi na huɗu a cikin littafin tafsir kalimatu tauhid, muna na huɗu ko? Sannan kuma a cikin littafin mutum ɗin gaba ɗaya muna darasi na 91. Yau muna 10 ga watan Safar 1448 26. Za mu tashi fallaha Allah ya ikhwani ko? Fallaha Allah, ittaqullaha, ittaqullaha kenan. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku ihzarullah, ihzaru, ku kiyaye Allah, ku kiyaye Allah. Ya ikhwani, ya ku yan uwana. Malam ya ce dukkan musulmi yan uwansa ne, innamal mu'minuna ikhwatun. Me ma'anar ikhwatun? Ikhwatun me fassararsa? Yan me? To ina uwa ta fito a ciki? Me yasa ba ce yan uba ba? Me yasa ba ce shaƙiƙai ba? Tunda ikhwatun kala uku ne ko? Akwai ikhwatun li ummin, akwai ikhwatun li abin, akwai ikhwatun shaqaiq. To wanne ne innamal mu'minuna ikhwatun? Musulmi. Me yasa ba za a ce shaƙiƙan juna ba ne? Abin da yasa ɓangaren uwa an fi zaman lafiya, an fi rigima ɓangaren uba. Shi yasa sai a ce ‘yan uwa ne, ba za a ce ‘yan uba ba ne. To me ko haka a ce shaƙiƙai mana an huta. Muminai shaƙiƙan juna ne, muminai ‘yan uwan juna ne, muminai ‘yan uban juna ne. Ana faɗa? Kun ga ikhwa babu uwa a ciki, amma saboda ɓangaren uwa ya fi rinjaye sai ake fassara shi a ƙara uwa a ce ‘yan uwa ba ‘yan uba ba. Ai kai ɗan uwana ne, ba ce ai kai ɗan ubana ne. To malai ce fallaha Allah ya ikhwani tamassaku bi zalik, ku yi riko da haka. Tamassaku, an ce tamassaka yumassikuna bil kitabi wa qamus salam, ku riƙe kankan, shine ma'anan tamassak. Tamassaka ya tamassaku tamassukan, ka riƙe abu kankan. Bizalika da la ilaha illallah, ku riƙe la ilaha illallah. La'allakum talqauna rabbakum, domin ku gamu da Allah mahalicinku, wa antum la tushriku, ba kwa shirka. Mafi girman nasihar da zawa dan adam a duniya shine a ce kai ya shirka. Mafi girman alherin da za a gaya mutum shine a ce ya riƙe tauhidi. Mafi girman adalci shine tauhidi. Mafi munin zalunci shine shirka. Mafi girman abin da ɗan adam zai yi a rayuwarsa shine ya riƙe tauhidi. Mafi munin abin da zai aikata a rayuwarsa shine ya aikata shirka. Dalili, duk abin da Allah ya tanada a lahira ya tanada wa masu tauhidi ne na shiga aljanna. Duk abin da Allah ya tanada a wuta, masu dawwama a cikinta masu shirka ne. Saboda inna Allah la yaghfiru an yushraka bi. Allah ba zai yafe maka ba in ka mutu kana shirka, amma kafin ka mutu in ka tuba zai yafe ma, amma in ka mutu kana yi to ba zai yafe ma ba. To ku aje lahira a ce duk ni'imar nan da za a sha ba kai, kuma duk azaban nan da za a sha da kai, ai mutum ya gama asara. Allah ya tsare mu. Allahumma tawaffana muslimina wa alhiqina bis salihina. Malam ya mana addu'a ya ce ya Allah muna roƙonka ka karɓi ranmu muna musulmi. Wani malami yana addu'a ya ce ya Allah ba ni nace ka yi ni musulmi ba, kai ka yi ni da rahamarka. To yadda kai ni musulmi da rahamarka, ina so ka karɓi raina kuma ina musulmi. Ko? Kaga wannan babbar addu'a ce. Shine tawaffana muslimina wa alhiqina bis salihina. Allah ka karɓi ranmu muna musulmi.
Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa ausa biha Ibrahim banihi wa ya bani inna Allah hastafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga an ce kakka mutu sai kana musulmi. Saboda me? Inna dina inda Allahil islam. Musulunci karɓaɓɓe a gurin Allah shine musulunci. Wa raditu lakumul islam dina. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Wal nakhtimul kalama. Mala ya ce mu cika wannan magana tamu bi ayatin, da wata aya ƙwaya ɗaya. Zakarahu Allah ta'ala fi kitabihi, Allah ne ya ambaci wannan aya a cikin littafinsa. Tubayyinu, ita wannan aya tana bayyana annal kufra, anna kufral mushrikina, tubayyinu laka. Wannan aya tana bayyana maka kai mai saurare, kai mai ji, anna kufral mushrikina, ya ce kafircin masu shirka, min ahli zamanina, na wannan zamanin da Malam ya rubuta littafin nan kusan shekara 200 da suka wuce. A azamu, shine mafi girma, min kufurin lazina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fiye ma da kafircin waɗanda annabi alaihi salatu wasallam iyake su. Wato mutum biyun ka ɗauki rayuwarsu kai kallo da kyau, lalle za ka roƙi Allah ya riƙe ya sa ka a musulunci, ka mutu a musulunci. Na ɗaya Abu Jahil, na biyu Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi Abu Jahil shine riƙaƙƙen kafiri wanda bai yadda ba ciki da waje. Shi kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul shine riƙaƙƙen munafiki wanda iya yadda a fili, bai yadda a ɓoye ba. To dalilansu za ka duba. Kafin zuwan musulunci, kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, Abdullahi bin Ubay bin Salul yana cikin mutanen kirki da duk wata rigima ta tashi gurinsa ake zuwa a yi sulhu. Duk wani abu fa, faɗan iyali, faɗan gida, faɗan waye, gurinsa ake zuwa a yi sulhu. Wannan yasa jama'a suka yarda da shugabancinsu, suka mai da shi shine shugaba. Har aka haɗu da Ausu da Khazraj suka yi sulhu, suka ce an yarda a naɗa shi ya zama shine shugaban mutanen Madina baki ɗaya. An gama wannan shirin, har an yi rawanin da za a naɗa masa na sarauta, ko an yi kambun da za a ɗora masa na sarauta. Ana sa ranar da za a naɗa shi ta zo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina. Da haka duk jama'arsa sai suka watse suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka ragu mutum 70. Kun san ciwon shugabanci illa yake wa mutum. Bisa ga mutum ya haukace akan shugabanci, ba abin da ba zai ba. To sai ya ga idan ya bi, to girmansa da shugabancin da yake so ba zai samu ba. In kuma ya ce ba zai bi ba, to kuma duk jama'arsa sun shiga musulunci, ƙarshe za a yaƙe shi. To shi ya fara assasa munafunci a tarihin duniya gaba ɗaya. Duk wani munafiki a duniya, to ga shugabansa. Da haka sai ya yi ruwa biyu, ya ɗare katanga, ya raba ƙafa, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Idza laqul ladzina amanu qalu amanna muzabzabina bayna zalika. Wa idza laqukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bihi. Allah ya ce dama da kafircinsu suka shigo, kuma da kafircinsu suka fita. Saboda haka kun ga illar san shugabanci har ya shiga zuciyarka ya zauna, to yana wa mutum illa hatta a cikin imaninsa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma zi'ibani ja'iani ursila ala ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i alal mali wa sharfi li dinihi. Ba za ka gane wannan kwatancen ba sai idan kana kiwo, kuma kiwon a daji, kuma dajin can ciki inda kuraye ko kyarkeci ke iya kawo wa awakinka hari.
Mun tambayi wani makiyayi, wai idan kyarkeci ko kura ta zo garke, ya take ne? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga wani misali, muna son mu gane zurfin misali. Mu 'yan birni ne, bamu iya kiwo ba, amma yaya, me yake faruwa? Yace ai abin da ke faruwa, idan kyarkeci ya shiga cikin garke, sai ya kashe garken gaba ɗaya, ba zai ba kowanne da rai ba. Ko da kwaɗaya zai iya ci, to sai ya kashe su, ya farke cikin waccan, ya bankara waccan, ya yagi wuyan waccan, duk sai ya kashe su. Watakila ɗaya zai iya ci, amma saboda mugunta sai ya kashe su gaba ɗaya. Sai dai ka zo ka tarar da jini faca-faca a cikin garkenka, wata ba ƙafa, wata ba wuya, wata ba kai, wata gurguwa, wata tana numfashin ƙarshe. Haka duk zai musu. To wannan kwatancen ka suranta shi a zuciyarka. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta akan bala'in son kuɗi da bala'in son mulki. Idan ya shiga zuciyarka, ya fara gargazar imaninka, ya fara gargazar tauhidinka, ya fara ragargazar ka, irin barnar da waccan kurar za ta yi wa awaki, haka bala'in son kuɗi da bala'in son mulki in ya shiga ran mutum yake masa a cikin addininsa. Sai bai ma ce irinsa ba, sai ya ce mafi munin abinda waɗannan biyun zai maka ya fi abinda kyarkeci guda biyu in suka shiga garke za su ma awaki. Shi sa bala'in son mulki da bala'in son dukiya, ka roƙi Allah ya tsare ka. Ba ce ka yi mulki ba, amma bala'in son mulkin da zai sa ka kai tanazuli, ka dinga sauka, kana ragewa, kana ragewa, kana ragewa, kana ragewa, har wata a ganka a gidan boka. Kana ragewa, kana ragewa, har wata nan ka kasa kula da sallah. Kana ragewa, kana ragewa, wata ran har ka fara kiɗa da rawa. Kana ragewa, kana ragewa, sai addinin ya dinga yin siranta, yana yin sako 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 sako, yana narkewa, yana tsiyayewa, yana tsiyayewa, yana tsiyayewa. Haka bala'in da ya zai wa mutum. Zi'ibani ja'iani, kura biyu mai jin yunwa, bi afsada, bata kai barnar mali wa sharaf, hubbul mal wa sharaf, tsananin son kuɗi da tsananin son mulki. Bi afsada laha min hirsil mar'i alal mali wa sharafi li dinihi. Ba a ce zai taɓa komai a jikinka ba, iya addininka zai taɓa. To shi yasa kuka ga wato malam yake ce mana kafircin wato mutanen zamaninmu ya fi muni da tsanani daga kafircin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam iyaka. Shi kuma Abu, kun ji uzurin sa fa na kin yin musulunci, san shugabanci ne ya sa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ƙi bin manzon Allah, kuma tsoron ka a kashe shi ya sa kuma ya ƙi fita daga musulunci. Shi yasa ai idan ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa bakan magana, sahabbai suka ji, tunda ba zai zo gaban sa ya faɗa ba, in ya zo gaban sa ya faɗa ya kashe kansa. Sai dai ya koma majalisarsa ya faɗa, in an zo an gaya manzon Allah ya rantse bai faɗa ba. Ya rantse bai faɗa ba, kuma ba yadda za ka yi da shi. To shi yasa da sahabbai suka jiyo zagin, sai suka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba mu izini mu kashe shi. Sai Annabi ya ce a'a, li Allah ya tahaddasa nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Ba zan yadda a kashe shi ba, saboda mutanen da ke nesa ai ba su ga abin da ya ba, sun gan shi yana sallah, sun ga ana komai da shi. To an ka kashe shi, me za ka ga mutane? Ka ce a zuciyarsa munafiki ne, ai ba su ga zuciyar ba. Yaquluna ne bi afwahihim, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Sadaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakku kuskura ku kashe shi, dan kan mutane su je su ta yadawa ina kashe sahabbai na, ku ƙyale shi. Kuma gashi da ƴaƴa nagartattu, ɗansa da macen da namiji, duk mutanen kirki. Shi yasa shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ɗansa da ya zo ya ce ya Rasulullah, na ji babana yana faɗan mugayen maganganu a kanka, har gashi Alƙur'ani ya tabbatar, la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal. Ya ce la tunfiqu ala man inda Rasulullahi hatta yanfaddu. To ya Rasulullah, ina son ka bani dama je in kashe shi. Annabi ya ce a'a, ka je kai masa biyayya, duk abin da bai saba Allah ba ka bi shi. To sai ya riƙe wannan shi ɗan.
Ya san halin baban nasa, amma ranar da ya rasu ya san babansa zai je wa Allah da munanan laifuffuka, sai ya zo ya samu manzo Allah, sai ya ce, ya Rasulullah, ina roƙonka abu biyu, kawa babana sallah, sannan ka bani rigarka a yi masa likafani. Ya san darajar rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lulluɓe ka da ita ka je gaban Allah kana lulluɓe da rigar manzon Allah. Sannan kuma a ce manzon Allah ne ya maka sallah, ai ka gama. Don haka yana ga kamar wannan abun biyu zai goge munafincin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya faranta masa, kuma da mai tausayi ne shi, mai bil mu'minina raufur rahim. Ya tashi ya je zai sallah, Umar ya sha gabansa saboda Umar ya san abin da ya Rasulullah, wannan ne fa mutumin nan da ya ce kaza ya ce kaza ya ce ba komai ya Umar, bari a je a yi masa sallar haka. Wannan sai ya je masa sallah, kuma ya ɗauko rigarsa ya baya aka yi masa likafani. Bayan an binne shi ya ce a sake tono shi. Da aka tono shi, manzo Allah ya shiga kabarin alaihi salatu wasalam, ya tofa yawun bakinsa mai albarka a hannunsa, ya shashafa masa a jikinsa da kirjinsa, ya sake mai da likafani ya nade shi, aka sake rufewa. Yana son kadda ya yi masa azaba. Malam, shi yasa zaka koyi wa'azi ka koya daga manzon Allah, kaka koya daga kowace ƙungiya. Ka je ka gaya manzon Allah yake mu'amala da mutane. Kun san sai Allah ta'ala ya saukar da aya, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Duba yadda Allah yake ji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duba yadda Allah yake ji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan da yake ya mutu munafiki, bai tuba ba kafin ya mutu. Allah ya ce ko ka nema masa gafara ko ka nema masa gafara, in za ka nema masa gafara so 70 ba zan yafe masa ba. Kuma ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasuli. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yau ka ƙara zuwa kawa wani sallah a cikin munafikai in ya mutu, ka kuma ka ƙara zuwa kan kabarinsa ka tsaya kai masa addu'a, domin sun kafircewa Allah da manzansa. Allah ko ba zai ɗaga maka kafa in ka kai ka kafircewa Allah ka kafircewa manzon Allah. Sannan aka tabbatar to ba zai sha ba. Dama aya ceton a gurin Allah ake nema ko? Manzon Allah zai nema mana ceto ne a gurin Allah. To sai Allah ya ce banda wannan, shi wannan ba zan baka cetonsa ba, ba ma za a cece shi ba kwata-kwata, saboda ya mutu munafiki. Shi kuma Abu Jahil, ga bambancin su. Shi Abu Jahil wani ya same shi ya ce yanzu kai Abu Jahil, kai Abu Jahil Amr bin Hisham, sunansa Amr bin Hisham, daga baya ake ce masa Abu Jahil. Ya ce kai Amr bin Hisham, mutum mai basira irinka, mai hikima irinka, mai azanci irinka, da kai da Umar har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin addu'a saboda kun tsananta wa musulunci cewa Allah ya shiri ɗaya daga cikin ku, Allah ka ƙarfafa musulunci da ɗaya daga cikin waɗannan biyu. Addu'a ta faɗa kan Sayyidina Umar, shi ya zo ya musulunta, shi kuma ya ƙi musulunta. To ya ce to me yasa ba za ka musulunta ba Abu Jahil, bayan ka san Annabi gaskiya ne? Ya ce na san gaskiya ne. To me hana ka? Ya ce yawwa, ƙabilan mu ta Banu Makhzum da ƙabilan Banu Hashim muna yin tsere. Idan suka yi wani abu na bajinta ɗaya, mu ma sai mu wani abin bajinta na ɗaya, sai mu kawo musu, sai mu kunnen doki. Idan suka yi wani abin bajinta ɗaya suka wuce mu, mu ma sai mu wani abin bajinta ɗaya sai mu kawo musu, sai a kunnen doki. To sai da muka zo daidai lokacin da mun yi kunnen doki da su, sun yi bajinta 10, mun yi 10 misali, mun zo kunnen doki ana neman wa zai wata bajinta da zai wuce ɗan uwansa, sai suka ce ga Annabi a cikinsu. To yanzu mu in ba ca za mu ga Allah a cikin ba za mu kamo su. Saboda haka wallahi ce wallahi ba zai musulunta ba saboda wannan dalilin. Ba fa bai san Annabi gaskiya ba, bai san ba, a'a, kawai an wuce kabilarsa da abin da ba za su iya taɓa kamo Banu Hashim ba. Shine annabta. Allah ya ba nan annabta, to ai an wuce wanda aka ba su gidan annabta, kai ka isa ka haɗa kanka da gidan annabta kuma. To shine ya ce dalilin kin musuluncin sa kenan. Shine Allah suka dace innahum la yukazzibunak.
Walakin adh-dhalimina bi ayati la yajhadun. Ba sa ƙaryata ka, ko la yukdhibunaka, ba sa jingina ka ga ƙarya, sai dai suna jayayya ne da ayoyin Allah. In kuka duba dalilin ƙin musuluntar Abu Jahil da ƙin musuluntar Abdullahi bin Ubay suna da alaƙa, ƙabilanci da son shugabanci. Waɗannan biyun, in ka bari ƙabilanci ya shiga ranka, to za ka tarar da mutumin banza a ƙabilarka ya fi mutumin kirki a ƙabilar da ba taka ba. Kafirin ƙabilarka su ya fi musulmin da ba na ƙabilarka ba. Haka za ka waye gari ka ɗauka. Kuma za ka yi faɗa, ka yi yaƙi, ka yi kisa, a kashe ka, ka bayar a hana ka kan ƙabilanci. Yasa ya ce la asabiyata fil islam, babu ƙabilanci a musulunci. Dukkan ku ƙabila ɗaya ne a gurin Allah, sai wanda ya fi kirki kawai. Ƙala ta'ala, wa iza massakum ad-durru fil bahr. Allah ya ce idan cuta ta same ku a cikin teku, wato sukan yi lodi su hau kaya. Kaga a tarihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba hawa jirgin ruwa ba, bai ma taba hawa kan teku ba. Amma su 'yan kasuwa ne su Qurayshawa, kasuwancinsu yakan kai su su tsallaka teku su tafi Habasha, su siyo, su kai fatu, su kuma su siyo kayan Afirka su taho da shi. Wannan yasa suka saba da Najashi sarkin Habasha, suka saba da shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba zuwa Habasha ba a tarihi. Afirka ma bai taba shigowa Afirka ba a tarihi. Amma yarsa ta zo, Ruqayya da mijinta Usman sun zo a lokacin sarki Najashi. Shi kuma Najashi bai taba zuwa Madina ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kuma taba zuwa inda yake ba, amma a haka ya musulunta har manzo Allah ya masa salatul ga'ib. Amma kuma gona abu na Allah, babu inda ake musulunci da gaskiya kuma a duniya irin Afirka. Babu inda ake musulunci da gaske irin Afirka. Saboda shi ɗan Afirka in ya gane aka ce masa Allah ya ce, to shikenan. Ko bai ce ba zai kama aiki. In aka ce masa annabi ya ce, to shi kawai aiki zai kama. Shi yasa yadda ake son Allah, ake son manzo Allah, ake son Qur'ani, ake son musulunci a Afirka, ni da duk irin guraren da naje ban ga inda ake a kira sallah ba dukanka ake ba, kora ka ake ba, ba doka aka sama ba, ba mai korarka da sanda. Ka tashi ka rufe kantinka, ka rufe shagonka, ka ga yadda ake cika juma'a. Ba taɓa yin masallacin juma'a da ya ishe mu ba. Duk girman masallaci sai mun cika shi mun fito waje. Saboda yau kullum masallatan nan ake yi, kullum yi ake yi. Ko lokacin da na taɓa ƙirga masallatan Kano, lokacin can baya shekara kusan 10 da suka wuce, an taɓa sa ni na ƙirga dukkan masallatan Kano, saboda lokacin na kai wa gwamnan lokacin shawara cewa a dinga sa wa limamai albashi da ladanai da na'ibai. Gwamnan ya amince a lokacin za a dinga ba limamai, ina ji yanzu ana baku ko? Wane wane? 20,000, ai ana karɓowa ko? Ko an daina yanzu? Ya yi shiru, ya yi dariya, ina ji ana karɓa. Saboda haka liman 20,000, na'ibi 15,000, ladan 10,000. To a lokacin ma mun samu masallatan juma'a wanda muka tantance dubu da kusan 300 a jihar Kano, wanda yanzu na san sun fi haka. Ka gani? To sai Allah ya gaya mana, iza massakum ad-durru, idan ciwo ko cuta ko hatsari ya same ku, fil bahar, a cikin teku, dalla man tad'una illa iyyahu, duk wanda kuke kira ba shi ba ya bace muku sai Allah kawai. Kaga shirka dama shine ka hada Allah da wani, ka kira wani, ka kira Allah. To in an shiga teku, ina jin wanda ya taba hawa babban jirgin ruwa a cikin ku ya san abu, in ya leko zai ga irin hatsarin. Hatsarin shine ba gaba, ba gaba, sannan ƙasa can ƙasa zurfi ne da kifaye masu hatsari. Dan wannan roba da kuke kai ko wannan katakon da kuke kai shine kadai in ya fashe ko ya tsage ko ya ci karo da wata abin nan kankara ta fasa shi ko ta huda shi, to duk kun gama yawo.
Wataran kuma iska za ta taso, sai ka ga yana tambal tambal, sai ya haka kamar zai kife, duk kun kifo nan, sai kuma ya haka da ku yana wujijjiga ku. To a irin wannan lokacin sai a daina kiran Lata da Uzza, sai a dinga ya Allah, ya Allah, mun daina, mun tuba, Allah mun tuba, mun daina, yau ba Lata ba Uzza, sai kai kadai. Ashe shakiyanci ne shirkar da suke yi. A daina kiran kowa sai a koma Allah wa da wala shirk. Su fa suke cewa aji alal ali hatta ilahan, yanzu a mai da abin bauta ɗaya, amma in bala'i ya zo sai su koma ga Allah shi kadai. Shi sa Allah ce dalla man tad'una illa iyyahu, sai shi kadai. Amma ga abin da zai faru nan, falamma najjakum ilal barri, lokacin da Allah ya tseratar da ku kuka guji kun taka tudu, mutum ya ji yanzu ba akan ruwa yake ba, a aradtum, sai ku kau da kai. Ko wa kana al-insanu kahura. Allah ya ce wannan tauhidin da kuka koma kan tauhidi, kun ga bala'i kun koma ga tauhidi. To ya kamata ya tunda Allah ya tseratar da kai saboda tauhidi, ya kamata in ka fito tudu ka ƙara ma inganta tauhidin. To amma idan mushrikan da idan bala'i ya zo sai su aje gumakan a koma Allah shi kaɗai. Idan bala'in ya wuce sai kuma a koma shirka. Kenan shirkar su suna yin ta ne a lokacin jin daɗi, tauhidin su kuma a lokacin wahala. To mu kuma yanzu ka kulan an shiga wahalan nema ake barin Allah. Kun sai yanzu wani bala'i guda huɗu da ya taso mana. Bala'i na farko shine ana nan ana yawo da wasu zobuka. Zobukan nan kala biyu ne. Akwai zobe da ake sa ayatul kursiyu, ko a sa amanar rasulu, ko a sa kalimatu tauhidi la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko makamantansu. To shi wannan zobe shi matsalarsa ba shi da matsala. Matsalarsa shine kakka shiga ban ɗaki da shi domin akwai sunan Allah. Domin a zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam ya an sa Muhammadur Rasulullah. Shi yasa malaman fiqh zaka ji suna cewa idan zobenka akwai sunan Allah a jiki, kakka shiga ban ɗaki da shi, ka cire ko? Sai dan ka ji tsoron za a sace, sai ka sa abinka a jihu ko ka sa a leda. Abinda ba a so ƙazanta ta taɓa kan zoben, tunda akwai ayar Allah ko sunan Allah ko sunan Annabi, in kai da gangan zai iya sa ka yi ridda. To akan me za ka sa zoben mai sunan Allah kuma ka zo ka kasa kiyaye dokokin sa sunan Allah? Wannan shi kaji hukuncinsa. To akwai kuma zobe da zaka ga an yi masa hatimi da wani gidan haka kwana-kwana, wasu kwana-kwana da ba sa karantuwa. To shi kuma wannan sunaye ne na hatimi ko na wasu taurari ko na wasu aljanu. To ko masu ba da zoben suna cewa rataye wannan zobe ko saka shi yakan wa mutum maganin bala'i. Kaga an yi sabuwar laya ta bayyana. Yana maganin bala'i, shi yasa haƙo da sa ake ta yi. Yanzu aka ga ana tasawa, akwai na aure, akwai na soyayya, akwai na magani, akwai na asiri, akwai na kiyaye bala'i, akwai na kiyaye baki, akwai na kaza. Kun ga abinda muka yaƙa shekara kusan aru aru a baya na abubuwa guda shidan da ake sa ma yaro maganin baki. Ana sa azurfa, ana sa tagulla, ana sa kajiji, ana sa wanne ne ɗin? Ana sa wuri, sai kuma zare mai ƙulli 11 da shi ake yin layar. Shi kuma ƙullin kaulasan kaulasan ne a cikin suratu Alam na Sharah. To a nan akwai kaulasan guda 11. Alam nashrah laka sadaraka allazi anqadha zaharaka allazi, haka ka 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 ka, wa rafa'ana laka dhikraka. Duk da aka je kan kaulasa din sai a tofa, sai a tofa, sai a daure, sai a tofa a daure. To an ce an sa ma mutum wannan yakan masa maganin baki da mayu da kambun baka da asiri da waye da waye da waye. Muka zo muka tsinke shi, muka ce addu'a ce kawai a roƙi Allah, shi yake maganin asiri, shi yake maganin kambun baka, shi yake maganin baki. Aka zo ana sa ƙahon ragon suna da fefe a cikin gida a soro. Mafi yawan sorayen mutane akwai wannan ƙahon da wannan fefen da waɗannan layin. Ko kuma ku tarar da su ba ne?
Akwai ranar da muka yi aiki a unguwarmu, muka dinga bi soro soro muna cire su. Muka dinga bi so kuma wani ɓarawo ne ya fara gano, ya maganin, ya fara rusa wannan aƙidar. Ɓarawo ne ya fi mai gidan tauhidi. Da ya shiga ya yi sata, bayan an ce ga maganin ɓarawo, da ya shiga ya yi sata sai ya haɗa da maganin ɓarawon, shi ma ya sace maganin ɓarawon. Ya cire fefan, ya cire fefan, ya cire ƙahon, ya ɗora akan kayan da ya sata, ya tafi da shi. To shi da ya zo yana ba da labari, ya ce shi abin da ya fi bashi takaici a wannan satar shine ɓarawo ya sace maganin ɓarawo. Muka ce to ai ya koyar da kai ilimi ne, ya maka sata bai kyauta ba, amma kuma ya fahimtar da kai wani abu da kai ko baka sani ba, cewa wannan abin ba maganin ɓarawo ba ne. To duk an gama da wannan, sai kuma ga wasu sun fito da wata kuma abu na zamani, sai a ce ka sa zobe mai tambarin taurari ko kuma mai hatimin Annabi Suleiman zai maka maganin bala'i, kuma ana ta odarsa, mutane suna sa, kana ganin su a hannun wasu. Sannan abu na biyu, in mutum zai aure ya tafi wajen malaman taurari, su je su duba tauraronsa da tauraron matar, in yayi daidai. Har suna tallata kansu a social media. Kuma abin mamaki, mutane in suka ce wai ka ba da sunan babarka ko sunan matarka ko sunanka, sai ka ga mutane suna bawa wai a duba musu. Wasu za su duba maka kana da arziki ko baka da arziki. Wasu suna gano arzikin mutum, suna gano tsiyarsa, kuma suna rataya arzikin da tsiyar akan matar da zaka aura ko matar da kake aure. Wata ran su ce ka saki matar da kake aure, su ce akwai tsiya. Wata ran kuma su ce ka auri wance za ku yi arziki. Wata ran su ce matar ka ce ta hana ka arziki. Wata ran ce ita ja maka. Wato an cire arziki daga wata ja'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Kuna sanya arzikinku a wajen wani Allah, kuna cewa wani Allah ke ba da arziki. Kaga wannan shi ma yana nan. Sannan na uku, akwai karanta hannu. Akwai waɗanda za su ce buɗe tafin hannunka, wai a wannan zanen, wai a nan zai gano maka arzikinka da tsiyarka da talaucinka da baƙin cikinka da farin cikinka da ci gabanka da rayuwarka, wadda yana rubuce a nan, shi kuma yana iya karanta ma. Wasu sun yarda da wannan, har sukan je su ba da tafin hannunsu a karanta wace ayya, ai kai ba a rubuto maka abin arziki ba, wai ya gani a tafin hannunka ba a rubuto maka. Kuma mutane yadda suke yi. Kaga wannan shiriritar dole sai an kuma sake jaddada tauhidi, an yaƙi wannan abubuwan. Faqad zakara Allahu anil kuffari, Allah ya ambata game da kafirai, annahum iza massahum ad-durru, idan ciwo ko cuta ta same su, taraku sadata, sai su yi watsi da shugabannin, wal mashayikha, da malaman da suke ga suna iya biyan buƙata, falam yad'u ahadan minhum, ba za su kira kowa ba, walam yastagisu bihi, ba za su nemi taimako ko agajin gaggawa da shi ba, bal yukhlisuna lillahi wa la sharika lahu, sukan tsarkake bautarsu ga Allah shi kadai babu tarayya, wa yastaghithuna bihi wahdahu, kuma su nemi agajin gaggawa daga Allah shi kadai. Fa iza jaa ar-rakha'u, idan daɗi ya zo, ashraku, sai su shirka. Su shirkarsu a bala'i ba sa yi. Wa anta taral mushrikina min ahli zamanina, mala ya ce zaka ga masu aikata shirka na mutanen zamaninmu, wala alla ba'dhum yadda'i annahu min ahli ilmi, wani ma zai iya maka da'awar shi malami ne, har yana da karatu, yana da ilimi, ko yana da wata babbar shaida ta ilimi, amma sai kaga a babin tauhidi yana da rauni. Wa fihi zuhudun, wani ma an ka kalle shi ya fi ka gudun duniya, wajtihadun, ya fi ka ƙoƙarin ibada da azkar da addu'o'i da salati da istighfari, ya fi ka yin wannan, amma an ka zo babin tauhidi sai ka tarar da shi kuma nasir, ba za ka ba shi maki ko ɗaya ba. Wa ibadatun, wani ma ya fi ka ibada, ƙiyamun laili duka ya iya, amma a babin tauhidi yana da rauni, kaɗaita Allah da bauta ba tare da an haɗa shi da abokin tarayya ba. Da ka gaya masa wannan sai ga kamar ka tsira masa allura, sai ya fara to zaka ce ni ba musulmi ne, waye ce kai ba musulmi? Aka kana kuskure.
Shi kuma kuskuren nan zai ta faruwa fa har duniya ta tashi. Kakka ɗauka duk wa'azin nan da ake yi mutane za su daina gaba ɗaya. A'a, jaddadawa za a yi ta yi. Ka duba da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai wa'azi, ya ilmantar da su, ya karantar da su. Amma da za a tafi yaƙi, sababbin daga cikinsu wanda ba su daɗe a musulunci ba, me suka ce? Ij'al lana zata anwadin kama lahum zatu anwadin. Ya Rasulullah, mun ga kafirai in sun je yaƙi suka rataye makamansu a jikin wata magarya. To idan waɗannan makaman suka kwana a jikin magaryar, to ta sun samu asiri da za su je su yaƙi su nasara. Mu ma muna so ka ware mana wata magarya. Wai manzo Allah ne zai ware maka magarya? Ta malamin tauhidi, shugaban masu tauhidi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, Allahu akbar, laqad qultum kama qala banu Isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhaluna. Kai, jahilai ne ku har yanzu. Sadaka Annabi sallallahu alaihi ya rushe wannan. Ana tafiya din da kuma za a samu wani ya ce insha Allahu wa sha'a Muhammad. Sai Annabi ci a dakata, insha Allahu thumma sha'a Muhammad. Kaka ce in Allah ya yadda wane ya yadda, ka ce an Allah ya yadda sannan, ka dinga sa bambanci tsakanin sannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cin ashifa, Annabi sallallahu ya gyara. Wani kuma ya ce ya rantse da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Yana tafiya yana gyara musu abin da suka yi na kuskure. Haka ake ta tafiya. Shi yasa malam ya ce wa anta tara al-mushrik fi ahli zamanina wa la'alla ba'dhum yad'i annahu min ahli al-ilm wa fi zuhudun wa ijtihadun wa ibadatun idza massahu ad-durru qama yastagisu bi ghayrillah. Amma da wata cuta ko ciwo ko bala'i ya tunkaro shi, sai kaga ya manta da Allah, yana kiran wani shehi ko wani waliyi, yana neman taimako a gurinsa. Ko? Ai mun tarar da wannan da yawa. Ana kiran shi an mutum zai faɗi ko zai tashi.